Tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Asabar 23 ga watan Jumada Ula shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 15 ga watan Nuwamba shekarar 2025 miladiya. Haɗin gwiwar ƙungiyoyin lafiya, wato ma'aikatan lafiya a Najeriya, sun tsunduma yajin aiki daga daren jiya Juma'a. Shugaban ƙungiyar Kabiru Minjibir shine ya sanar da tafiya yajin aikin gama garin, wanda ya ce sai an aiwatar da sabon tsarin albashin ma'aikatan lafiya sannan su janye daga yajin aikin. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan dokar samar da sabuwar makarantar kwalejin fasaha ta Gaya. Mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar jiya Juma'a. Ya ce gwamnan ya sanya hannun ne a gaban shugaban majalisar dokokin jihar da mataimakinsa. A yau Asabar jam'iyyar PDP a Najeriya za ta fara babban taron ta na ƙasa, wanda a cikinsa ne za ta zaɓi sabbin shugabanni. Sai dai a jiya Juma'a babbar kotun tarayya da ke Abuja ta dakatar da jam'iyyar daga gudanar da taron. Bayan nan ne kuma wata babbar kotu a jihar Oyo ta salewa jam'iyyar gudanar da taron. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya musanta raɗe-raɗin da yake yaɗawa cewar yana shirin ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar YPP. Daraktan yaɗa labaran gwamnan ne ya musanta batun a wata sanarwa da ya fitar jiya Juma'a. Ya ce gwamnan ya mayar da hankalinsa ne wajen ci gaban da gudanar da ayyukan da za su amfani al'ummar jiharsa. Jami'an tsaron farin kaya na DSS sun kama wani babban kwamandan ƙungiyar Ansaru mai suna Abdulaziz Obadaki da ya kitsa harin da aka kashe, wato aka kai wata coci a jihar Kogi. An kai harin ne a ranar 7 ga watan Agusta shekarar 2012, wanda mutane 19 suka mutu, ciki har da limamin cocin. Wasu ne dai ɗauke da bindigu ƙirar AK-47 suka buɗe wuta kan masu bautar a yammacin ranar. An sake kama kwamandan bayan tserewa da yi daga gidan ajiya da gyaran hali na Kuje da ke Abuja. Baki ɗaya daga tattun labaran kenan, madadin kwa da kwa, sunana Bakar Mustapha Ibrahim nake cewa mu lafiya.